Wani bawan Allah kenan ke nuna takaicinsa kan rashin kammala masa ɗinki da telansa ya yi. Goman ƙarshe na watan azumin Ramadana, teloli suna shiga yanayin ayyuka inda suke gudanar da aiki ba dare ba rana domin kammala wa mutane ɗinkunansu kafin sallah. Wasu mutane da muka tarar sun je karɓar ɗinkunansu sun koka kan rashin cika alkawarin teloli.
Na kawo ɗinki na bai mun ba kusan wata guda. Na ce an yi, an ce ba ba, kuma an ce in yi haƙuri sai wani lokaci. Wannan shi cika alƙawari ne teloli. Kuma ya san ba zai iya aikin mu, kuma ya karɓa ya ce zai yi. Kuma ga kuɗin aikin sa riga an biya shi an bashi. Wannan bai kamata ba. Wannan babu tsari a cikin aikin nasu. Su shine ake samun matsaloli a zuwa ta rigima da kwastoma. Har wannan kwastoma mai tafiyarsa saboda ba a samu an mai kayansa ba. Wannan bai kamata ba gaskiya. Ban ji daɗin wannan abin da aka yi mun ba.
Na kawo ɗinki shagon nan kusan tun farko, tun ana sauran sati 2 azumi, amma har yanzu babu labari, babu kayan. Akwai wata shegiyar durowa da ake ɓoye kayan mutane, a zo a ɓoye su kuma a ƙi fito da kayan ka sai ana gobe sallah. Shi mai ɗinkin ya zo ya shige cikin durowa ko kuma ya gudu garin su ko kuma ya kwanta yana ba shi da lafiya.
Wasu teloli kuwa sun ce son barka, sun musanta rashin cika alkawari.
Bambancin kasuwar da wancan shekarar da wannan, gaskiya wancan shekarar an fi samun ɗinki yadda ya kamata. Babban kuma abin da yake ɗan jawo haka, misali kamar yana da alaƙa da rashin kuɗaɗe a hannun mutane. Wannan shine abin da yake jawo ƙarancin kawo ɗinki. Wasu ma kuma idan sun kawo ɗinkin za su kawo maka ne babu kuɗi. Kaga kamar an kama ne ajiya. Wasu kuma ma da baki za su zo su ce sun kafa layi, suna layi. Shi kuma ɗinki gaskiya yanayin sun aka ce da layi, to daga ƙarshe sai ya zo ya cunkushe wa mutane gabaki ɗaya.
Man ma gashi muka je siyo shi wahala yake. Wutan NEPAn ma kanta wahala take. Muna tare da injin wajen zaka sun kawo wutar ma mu je gidan man a ce ba a zuba mana a galan ba. Sai dai mu ɗan bumburutun ma wahala yake kan inda su ma a jarka suke zuwa gidan mai, su ma ba a ɗora musu ma ta za mu je mu nemo fetur ɗin nan. Wata ran fa da mashin ɗin mu muke zuwa mu je in muna da genset da shi ba muke zuwa mu je mu ɗoro, ko kuma mu tafi mu ɗau injin su kuɗin mu tafi gidan mai mu je mu ɗoro. Shine duk matsalar da ake samu, rashin wutan NEPA. Amma na da wutan NEPA mutum ba zai zo ce ba a yi mai kayansa ba.
Wasu teloli kuwa sun ce son barka, sun musanta rashin cika alkawari.
Gaskiya mu dai ba abin da za mu ce. Muna samun rufin asiri kuma mutane suka kawo ɗinki. So har ma rejecting ɗinkunan muke saboda aiki ya yi mana yawa. So wani kuma za ka ga a ce tela baya cika alkawari waye waye, so to mutane ma su ma suna contributing. Sai ka ga mutum ya zo ka ce mishi ya haƙuri ba zai samu ba, sai ya ce maka lallai tilasta ka. Ce lallai lallai sai ka ɗinka masa. Ka yi haƙuri ya ta haɗa ka da Allah da Annabi. So daga ƙarshe kuma kai wataƙila ma ana biyan ka 2,000, shi zai zo ya ce zai baka 3,000 ko 4,000. Kai kuma wannan kwaɗayin kuɗin sai ya sa ka karɓa. Daga ƙarshe kuma ka zo ka saɓa alƙawari.
Shekarar bara sai dai mu ce masha Allah, alhamdulillah. Dan azumi ya kai 15 ga azumi ma muna karɓar kaya, amma wannan karan sai zamanto lokacin da za a ɗau azumi ma mun daɗe ba mu karɓi kaya ba, 5 ga azumi muka rufe karɓar ɗinki gaskiya. Saboda aiki yanayin yadda za ka gudanar ka rabu da kwastomomin ka lafiya, yanayin karɓa da cika alkawari da za ka yi shine kawai abubuwan da yake faruwa gaskiya. Amma dai gaskiya wannan karan an yi saitin aiki yadda zai kamata kowa ya samu ya yi survive ya samu ɗinkinsa daidai, masha Allah, alhamdulillah.
Aiki fa mun fara shi tun kafin azumi ya zo, kuma da azumi kan kama ga aiki nan ba kama hannun yaro. Aiki ake yi da safe da rana da daddare, masha Allah, kawai abun sai godiyan Allah ne. Dan kekunan mu ma duk sun tsaya kawunan nan a zube. To cikin ikon Allah mun samu da waɗanda muke aiki da su. Allah ya taimaka kuma mu ana sallaman kwastomomi suna zuwa, ana sallaman su, babu irin ɓacin ran na teloli ko rashin alƙawari da ake ta faɗa. Saboda wannan shekarar mu ba mu san ma dai ta inda Allah ya buɗa ba. Aiki ya zo har gosulo ke tun ana 15 ga wata zuwa 16 muka rufe karɓar ɗinki gaskiya. Alhamdulillah, ɗinki ya samu aiki sosai ana ta yin sa.
Dangane da matsalar rashin wutar lantarki, ko yaya hakan ke raunata masu ƙananan sana'o'i, mun zanta da wani masanin tattalin arziki.
A gaskiya wutar lantarki a amfaninta yana da yawa ga manyan sana'o'i da kuma manyan masana'antu da na tsakiya kuma a ƙanana, kai har da ma mata da kuma masu sana'a na gida. Kuma tasirin wannan wutar lantarki a cikin fannin tattalin arziki ba zai iya misaltuwa ba, domin rayuwa gaba ɗaya ta ta'allaka ne da wannan sinadari na makamashin.
Lantarki kuma da shi ne ake samun komai yake motsa, wanda yake idan da ta samu za ka ga cewa arziki ya wadaita a cikin al'umma. Idan kuma ta yi ƙaranci, dole ne a arziki ya ragu, kuma a samu rashin aikin yi da kuma a matsala ta rayuwa da baƙin ciki da ƙunci. Tunda mutum ne yana sana'a ba shi da injin da zai sai mai sannan ya wannan sana'a, kuma babu wutar lantarki, dole ne a samu tangarɗa. Sannan kuma akwai magana ta cewa ko da kana da injin ma, yadda dizal ya yi tsadan nan, ba za ka iya siyan dizal ka zuba a injin ka yi aiki sannan kuma ka samu wannan ɗan kuɗi da ya kamata ba.
A 'yan shekarun baya, tun daga farkon watan azumin Ramadana teloli kwana suke suna gudanar da aiki, amma a bana lamarin ya sauya sakamakon matsin tattalin arziki da ake fuskanta. Baraka Bashir, Gaskiya Plus daga Kano a Najeriya.